وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu a wannan kafa ta Wisal TV, inda muke gabatar da karatu akan matsalolin jinainan al'adar mata. In ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen gaba ta 35 wadda take magana akan irin nau'in irdar da ake yi da haila, wato idda ta haila uku, wanda yau za mu tashi a gaba ta 36 wadda take magana akan iddar matar da aka yi hul'i da ita, ya take idda. A ƙa'ida, idan mutum ya yi hul'i da matarsa, aka ɓata aure ta hanyar karɓar wani abun da yake madadi, aka karɓe shi, iwad kenan, ma'ana ta bashi wani abu ko kuma waliyinta ya bashi wani abu ya karɓa a madadin igiya aurensa, aka rabu, to wannan shi ake ce ma iwad, ko kuma kamar yadda muka fi sani a nan a ce an yi hul'i. To idan aka yi haka da mace, za ta yi haila ɗaya ne kawai, shine iddarta, jini ɗaya za ta yi. Bayan an rabu da ita sai ta jira ta yi al'ada, in ta yi al'ada ta ɗauke. Sai dai a baya kada a manta mun ce in aka saki mace tana al'ada, in aka yi hul'i da mace, da matar da aka yi hul'i da ita da matar da aka aure ta za a sake ta kuma saduwa bata shiga tsakani ba, to su ana iya sakin su ko da suna al'ada ne. To matar da aka yi hul'i da ita lokacin da take al'ada, to in za ta yi haila ba da wannan hailar da aka sake ta za ta lissafa ba, sai bayan ta gama ta sai ta jira ta yi tsarki, sai ta jira wata haila za ta zo. Idan wata haila ta zo, to shi kenan ta yi ta gama, sai ya zama na shi kenan ta gama iddarta. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarci matar Thabit bin Qais yayin da ta yi hul'i da mijinta, ya ce ta yi idda ɗaya. Don haka magana mafi inganci daga cikin maganganun malamai, ya wadatar da mace haila ɗaya ta wadatar da macen da aka rabu da ita ta hanyar hul'i, saboda wannan hadisi da ya zo wanda ya keɓance waccan aya da aka ambata a baya. Idan mace ta yi wannan ta kuɓuta. Je ka diba littafin Fatawal Islamiyya a juzu'i na ainihin 3 ko kuma Nailul Autar juzu'i na 3 don samun ƙarin bayani insha Allahu ta'ala. Sai kuɓutar da mahaifa, bara'atul rahimi min alhaml, kuɓutar da mahaifa daga zargin ciki, ko mu ce istibra'i. Shi istibra'i ana yin shi kamar haka, yana faruwa ga baiwa ko wadda ba baiwa ba. Misali, wato kuɓutar da zargin ciki ga baiwa wadda take da ubangida kuma yana saduwa da ita. To wanda yake da baiwa shikenan sai yana saduwa da ita, to in ya sai da ita ga wani, to dole sai ta yi istibra'i, shine haila ɗaya, za ta yi haila ɗaya kafin wancan sabon mai gidan nata ya sadu da ita. Ko da ko aure ne za ta yi, to sai ta yi istibra'i in dai mai gidanta na farko yana saduwa da ita. Wannan shi ake kira istibra'i, kuɓutar da mahaifa daga zargin ciki. Yana faruwa ga baiwa ko kuma wadda ba baiwa ba. Misali, idan mutum ya kasance yana da baiwa, sai ya zan ya rasu, sai baiwan nan ta wuce zuwa ga ɗan shi.
Ɗan ya gade ta, to ba zai yiwu ya taka ta ba sai ta yi haila ɗaya bayan mutuwar shi wancan mai gidan nata. Hakanan kuma idan mutum yana da baiwa sai zan yana taka ta, to bai halasta ya sayar da ita har sai ya yi mata istibra'in haila guda, domin wannan jinin da za ta yi guda shi ke nuna ba ta da ciki. Kun ga wannan duk me yake ƙara nuna mana? Ashe yana ƙara nuna mana lallai mai ciki ba ta haila. Shi yasa da ka saki mace in ta yi jini sai a ce ba ta da ciki. Alamar da mace ke gane ba ta da ciki idan tana haila, amma da an ga haila ta ɗauke sai a ce ciki ya samu. Wannan zai yi haka ne don ya samu yaƙini na kuɓutar da mahaifarta. Hakanan idan mutum ya je ya siyo baiwa, ya san cewa wannan baiwar wani ya taɓa mallakarta, to bai halasta shi ya sadu da ita har sai ya yi mata istibra'i na haila guda. Hakanan kuma da wani mutum zai kasance yana da baiwa sai ya yi niyyar ya auri wannan baiwar tashi, to ba zai auri wannan baiwar ba har sai ya taje ta yi istibra'i. Idan ta yi istibra'i na haila ɗaya, to daga baya sai zo ya aure ta. Wannan duk ana yin shi ne don me? Don a kuɓutar da mahaifa daga zargin cikin wancan mijin na farko ko kuma mai gidan nata na farko, don kada a ɗauki ɗan wani a kai wajen wani. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisi ingantacce yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yasiq ma'ahu wala da ghairihi. Wanda duk yayi imani da Allah da ranar ƙarshe, ya yi imani da Allah kuma ya yadda za a yi mutu a yi tashin kiyama, to kada ya yadda ya shayar da ɗan wani ruwansa, ma'ana kada ya kuskure ya sadu da mace tana da cikin ɗan wani ɗa. Wannan hadisi Abu Dawuda da Tirmidhi sun fitar da shi, kuma Ashek Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya tabbatar da ingancinsa a cikin Sahihul Jami' namba hadisi na 6507. Hadisi ne ingantacce. Hakanan misali mace za ta je ta yi zina, Allah ya tsare mu, ya kare mu, ya kare zuriyar mu. Idan da mace za ta je ta yi zina, to bai halasta ta je ta yi aure sai ta yi istibra'i, sai ta yi jini guda, don ta tabbatar da cewa wannan da ya zinan da ita ba ta ɗauki ciki ba. Kar ta je ta yi aure ta ɗauki cikin wani, ta ɗauki ɗan wani ta kai gidan wani. Shi yasa irin miyagun abubuwan da suke faruwa yau ga matasa, idan yarinya za ta yi aure sai an zo dab da za a yi aurenta, shikenan sai a tafi aje a hole, tana da samari, aje a yi ta duniyanci. Idan aka gama duniyanci shikenan wai za ta je yanzu za ta yi sheƙe ayarta kafin ta je ta yi aure, tana da samari, aje a yi ta lalata ana zina. Daga baya aje a yi amfani da wasu abubuwa da za ta ɗaura kanta ta kulla jikinta ta yadda za ta koma ma wannan miji ya je ya fahimci cewa kamar mace ce ta gari babu wanda ya taɓa taka ta, saboda suna da hanyoyin da suke bi. Wannan duk rayuwa ce ta maguzanci wanda muna fatar Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen irin waɗannan miyagun ɗabi'un a cikin ainihin al'umman musulmi. Da kuma irin fitintunin da suke faruwa a wajen bukukuwa na auratayya da sauransu, yadda iyaye sun sallama ɗiyansu mazansu da matansu. Idan ana biki a je a kwashi maza da mata, a samu wurare da za a keɓe, abin har an koma cikin dazuzzuka da wurare daban-daban da kuma cikin hotel-hotel ɗin da babu maga'isa, babu mai cewa bari, kowa ya yi abin da ya ga dama. Yarinya za ta iya zuwa wajen biki, ta je wajen fati, ta yi awa 2, awa 3, ta kai ƙarfe 3 na dare, wasu su kwana ma a gidan fati. Shikenan kuma iyayen na nan masu kirki, sai da ta ɗauko mugun abu kuma ta dawo a zo ana kuka ana cewa ta tona asirin gida bayan iyayenta suka taimaka mata wajen tona asiri. Duka waɗannan abubuwa muna fatar iyaye za su kiyaye amanar da Allah ya ba su na tarbiyyantar da ɗiya, a riƙa kulawa. Allah ka ba mu ikon ganewa da gyarawa. Don haka idan ƙaddara ta sa mace ta je ta yi lalata ta yi zina, to bai halasta ta yi aure sai ta yi jini guda don ta kuɓutar da mahaifarta daga zargin cikin ɗan da daga zargin cikin ɗan wanda ya sadu da ita, don kai ya zama ciki ya shiga kuma ta je ta faɗa gidan wani da cikin wani, ɗan wani ya gadi wani.
Wannan mugun aiki ne, muna fatar Allah ya tsare mu, ya ba mu ikon ganewa da kuma gyarawa. Don haka a je a diba littafin Ibhajul Mu'min bi sharhi ainihin as-saliki wa tawdihil fiqh, insha Allah za a samu ƙarin bayani, ko al-mulakhasul fiqhi juz'i na ainihin 2, insha Allah duk za a samu ƙarin bayani game da waɗannan gaɓoɓi. Allah ya taimake mu. Sai gaba ta 38. Gaba ta 38 tana magana ne cewa misali idan mace ta kasance tana cikin mata ne masu haila, sai jininta ya ɗauke ta daina haila, to ya za ta yi? Tunda an ce mace mai haila za ta yi haila ne uku in mijinta ya sake ta. To wannan tana hailar ba wai budurwa ba ce wadda bata fara haila ba, ba kuma tsohuwa ba ce wadda ta gama, a'a tana haila sai wani dalili ya zo ya ɗauke hailar. To an sake ta ya za ta yi? Wannan shine abin da wannan gaba ke magana. To idan an saki mace sai zan hailarta ta ɗauke saboda wani sababin da aka sani, wani dalili da aka sani, cewa an san cewa hailar nan ba zai dawo ba, kamar matar da aka je aka juye wa mahaifa ko aka cire mahaifa, irin wannan matsalar na faruwa. To matar da aka yi ma wannan, kun ga babu magana haila tare da ita, dan mahaifan ma da za a yi tattalin wurin haila ma ba ta, an cire ta. To kaga ita irin wannan an san hailarta ta tsaya, kuma an san babu radda hailar za ta dawo domin an ma cire mahaifar. To irin wannan yanzu za ta zama hukuncinta kamar hukuncin matar da ta daina haila ne gaba ɗaya, don haka za ta yi idda ne na wata 3. Kaga da ita da yarinyar da bata fara haila ba da kuma matar da ta tsufa ta daina haila, duk hukuncinsu guda, za su riƙa yin idda ne na wata 3. Hakanan idan hailan mace ya ɗauke ne, ta san abin da ya ɗauke shi, to za ta jira sai wannan dalilin ya kawu. Idan wannan dalilin ya kawu sai ta yi iddarta ta wata 3, kuma ko da dalilin ya tsayu ne, ai ko da dalilin zai yi tsawo ya daɗe babu komi, sai ta jira. Kamar yanzu matar da ke shayarwa, mafi yawanci mata idan suka haihu da sun fara shayar da yaro sai jinin haila bai zuwa, sai sun gama shayarwa sai jini ya dawo. To irin wannan da mace za ta saki, da za a saki mace bayan ta haihu, to idan aka sake ta za ta zauna in kafin ta haihu ne. Kaga da an sake ta yanzu yana cewa ya sake ta, jin an sake ta sai faɗuwa gaba ya zo mata, ta faɗi sai ɗaya ya faɗo, shikenan ta gama idda, domin sakin ya zo kafin haihuwa. Amma in dai ta haihu ne, ta riga ta haihu ya sake ta, to jinin biki da zai zo shi ba a lissafin idda da shi. Don haka za ta jira ta gama biki. In ta gama biki, in haila ba ta dawo, in ta dawo ta yi 3, in kuma haila ba ta dawo ba ta jira sai radda ta yayi, ko da shekara 1 ne ko shekara 1 da rabi ko shekara 2, za ta jira sai ta yayi. Idan ta yaye sai ta jira, bayan hailar ta dawo sai ta yi jini 3. In ta yi jini 3 sannan ne ta gama idda. Amma idan jinin haila ya ɗauke wa mace ne ba ta san menene ya ɗauke shi ba, to a nan malamai suka ce za ta yi idda ne na shekara guda. Idda na shekara guda nan, shekara guda tana da wata 12. Dalilin da ya sa malamai suka ce za ta yi idda shekara guda, wata 9 na farko na jiran ciki ne, su ne mafi yawanci wata dai ai ciki in yi wata 9 to za ma a iya haife shi. Mafi yawanci wata 9 ake haifewa, ko kuma ko da ba a haife shi ba ya bayyana ƙarara. To in ta yi wata 9 babu ciki babu alama shi, to sai ta dawo ta yi idda ta wata 3. Wannan shine ainihin aikin da za ta yi. Hakanan kuma da jinin hailan mace zai ɗauke saboda wani dalilin da ta sani, sai ta jira wannan dalilin ya kawu. Kamar yadda muka ba da misali, an saki mace yayin da ta haihu, kuma ta san ita in tana shayarwa jinin ta bai zuwa sai sadda ta yaye. To kaga yanzu ta san dalilin da ya ɗauke jininta, saboda haka za ta bari sai ta yaye. Da ta yaye in jini ya dawo sai ta yi jini 3.
To sai hakan ya faru, sai aka sake ta, sai ta bari sai da ta yaye, tana yaye ɗa sai ta dawo tana jiran haila ta dawo, sai haila ta ki dawowa. Ga dalilin da ya hana hailar shine shayarwa ya kawu, amma hailar bata dawo ba. To wannan abin da za ta yi, ita ma sai ta je ta yi idda wata shekara guda kamar yadda muka faɗa a baya. Wata 9 na jiran ciki, in bata gan shi ba sai ta yi wata 3 na ta koma kamar wadda jinin haila ta ya ɗauke, wato ta tsufa ta daina haila, sai ta yi haila wata 3. Allah ya taimake mu. Sai a je a diba littafin ainihin Fatawa Islamiyya juzu'i na 3 na Muhammad bin Abdulaziz, ko kuma a je a diba Risala fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa na al'allamatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Wannan kenan. Sai abu na gaba, baya halasta ga mace mai haila ta zauna a masallaci dirshan, shine gaba ta 39. Idan mace na haila, musulunci bai yadda ta je ta zauna a masallaci zama na dirshan ba. Duk da wasu malamai na cewa idan ta yi taimama tana iya zuwa ta zauna don jin wa'azi, amma dai magana wadda take kai tsaye abin da nasi ya tabbatar, mace ba za ta zauna cikin masallaci zama dirshan ba. Amma don ta gitta ta shiga ta ɗauko wani abu, ko akwai ƙofa ta nan za ta shigo ta fita ta can, ko akwai wani abu da za ta je ta ɗauko, to wannan shari'a ta yi rangwame akan wannan. Don haka haramun ne ga mai haila ta je ta zauna dirshan a cikin masallaci, ko da ko masallacin harami ne, kuma ko da masallacin idi ne. Kar ta je ta zauna don jin huɗuba ko don jin darasi ko kuma don jin karatu, duk ba a yi da makamancin wannan. Saboda hadisin Ummu Atiya, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa yakhrujul awatik wa zawatil khudur wal khuyyal wa fihi ya'tazilna al huyyal musalla. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar idi yake cewa mata su fita su je idi. Ana buƙatar irin wannan, mata su riƙa zuwa sallar idi kamar yadda maza za su je. Mata aure ce, bazawara ce, kowace ce ta je wajen sallar idi. Kuma ko da matar tana haila ne ana buƙatar ta je. Amma idan aka je, su mata masu haila ba za su je cikin masallaci su zauna ba, sai su koma can sai a yi kwamitin 'yan haila. Shikenan sai su yi wani ƙungiya ta 'yan haila can su samu wani wuri su zauna su halarci alheri, su kuma ji abubuwa na alkhairin da za a gudanar na huɗubar liman da makamantansu na wannan rana ta idi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kaga duk da masallacin idi ne, amma annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce su masu haila za su koma gefe, tunda su ba za ma su yi sallar ba, kuma ba za su zauna cikin masallacin dirshan ba. Saboda haka mai haila an hana ta ta zauna cikin masallaci zama dirshan. Sai dai ya halasta ta ainihin gitta masallaci ta je ta ɗauko wani abu da abin da ya kama da wannan. Kamar yadda Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarce ta da ta shiga masallaci ta ɗauko masa wata tabarma da yake sallah a kai, sai ta ce ai inna fil masjid wa hiya ha'id. Ta ce ai wannan tabarma tana cikin masallaci, ni kuma haila nake. Sai ce inna haidataki laysat fi yadiki, ai hailaki ba a hannunki take ba, ba cewa aka ki je ki zauna dirshan ba, ai shiga kawai zaki ki ɗauko. Da haka irin wannan babu komi. Hakanan ya halasta ga mace mai haila ta zauna a wajen sa'ayi tsakanin Safa da Marwa a cikin harami. Mun ji cewa a baya mun faɗi cewa ko da masallacin harami ne bai halasta mai haila ta zauna ba. To amma malamai suka ce shi wurin da ake sa'ayi tsakanin Safa da Marwa bai da hukuncin masallaci.
Saboda haka tunda bai da hukuncin masallaci, idan mace ta je ta zauna wurin to babu komi. Duk da cewa yanzu ginin masallaci ya ma nemi ya haɗe shi, tunda sahu yana kai har wurin da ake sa'ayi sama ko ƙasa. Tare da cewa yawanci waɗannan fatawoyi an yi su ne lokacin masallaci bai kai wurin sa'ayi ba. Allahumma sai dai ta yiwu yanzu kuma tunani ya zo ƙila fatawa ta canza, tunda kusan yanzu masallaci ya haɗe wurin sa'ayin, kusan ya faɗa cikin masallaci. Amma dai abinda malamai suke ba da fatawa tsawon waɗancan lokuta cewa inda ake sa'ayi tsakanin Safa da Marwa to bai da hukuncin masallaci, don haka mai haila in ta je wannan wurin ta zauna ba za a zarge ta ba. Hakanan kuma da zai yiwu mace ta yi haila bayan ta yi ɗawafi kafin ta yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, malamai sai suka ce ya halasta ta je ta yi sa'ayi, don dama kun san shi sa'ayi baya da sharaɗin tsarki. Kamar yadda akwai gaba da za mu zo mu tattauna waɗannan matsalolin na matsalan mai haila a fagen aikin hajji. Insha Allahu ta'ala a gaba za mu zo mu tattauna waɗannan matsalolin, za mu faɗaɗa bayanai. Amma dai game da wannan gaba, ka je ka diba Fatawal Islamiyya juzu'i na 1, ko kuma Fatawal Haid wal Istihada wan Nifas, ko Risala fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa, ko Almuguni na Ibn Qudama juzu'i na 1, ko Albinaya fi Sharhil Hidaya mujalladi na 1. Insha Allahu ta'ala duk za a samu ƙarin bayani. Muna fatar Ubangiji Allah ya mana taimako. Sai gaba ta gaba, wannan ita ce gaba ta 40. Gaba ta 40 tana magana ne akan hukuncin karanta ƙur'ani ga mai haila. Wannan gaba ita ma malamai sun yi maganganu da dama. Mai haila za ta iya karanta ƙur'ani ko ba za ta iya karanta alƙur'ani ba? Ko ba in za ta karanta ƙur'ani akwai inda aka yi rangwame, ko kuwa gaba ɗaya babu rangwame, ko ina an mata rangwame? Wannan shine abin da za mu ji a cikin wannan gaba insha Allahu ta'ala. A sani cewa karatun alƙur'ani ga mai haila wanda za ta karanta a zuci, in ya zamana za ta diba ne da idanta ko kuma ta karanta shi a zuciyarta. Ana fahimta da kyau ko? Za ta karanta shi ta yadda za ta yi shi ne, misali za ta karanta shi ne ba tare da hurci na baki ba, to wannan babu laifi a kansa. Al'imamun Nawawi a cikin Sharhil Muhazzab yake cewa wannan ya halasta, babu wani saɓani a cikin wannan. A cikin Sharhul Muhazzab ya ce ya halasta ba tare da wani saɓani ba, in dai mai haila za ta karanta alƙur'ani a zuci ba tare da ta hurta ba, kuma ba tare da ta taɓa ba, ba ta taɓa ƙur'anin ba, kuma ba ta hurta shi da baki ba a zuci, to malamai sun haɗu a kan cewa wannan babu komi. Amma idan za ta karanta alƙur'ani ne ba tare da ta riƙe alƙur'anin ba, kun ga can duk muna magana ne ba ta taɓa alƙur'ani ba. To amma yanzu gashi kuma a nan za ta zo za ta karanta alƙur'anin ba tare da ɗauka alƙur'anin ba. Malamai sun yi maganganu har maganganu kala uku cewa mace za ta karanta alƙur'ani ta hurta, kowa yana ji da hurcin bakinta. Kun ga na farko saɓanin shine ba a jin abin da take karanta ko ba ta taɓa ƙur'ani ba. To amma yanzu wannan na biyun za ta karanta alƙur'anin ta hurta da bakinta ana ji, amma ba tare da ta taɓa alƙur'ani ba. To malamai nan sun yi maganganu guda uku. Magana ta farko suka ce in dai za ta karanta alƙur'ani ne a ji hurcinta kuma bata taɓa ƙur'anin ba, kawai sai suka tafi akan cewa wannan haramun ne kai tsaye. Suka ce haramun ne mace ta yi haka in dai tana haila. Suka ce kar ta karanta alƙur'ani a ji muryarta ko da ba za ta taɓa ƙur'anin ba, suka ce haramun ne. Wasu malaman su kuma suka ce a'a, mai haila ta karanta alƙur'ani ba tare da ta taɓa shin ba, su kuma suka tafi akan cewa halal ne kai tsaye. Kaga an samu akasi, direct opposite, an samu akasi. Magana ta uku su kuma sai ya zama na magana ce tare da rarrabewa. Suka ce Mace ba za ta karanta Alƙur'ani da hurtawa ba idan tana haila, sai fa in akwai buƙatuwa zuwa ga karatun, kamar ta zama malama ce tana karantarwa, sai ya zan tana buƙatar ta karanta wasu ayoyi ga ɗalibai, ko kuma ita ɗaliba ce sai ya zan malama ta kira ta ta biya karatunta. To a nan buƙata ya sa za ta karanta, sai suka ce to a nan babu laifi ta karanta. Sai suka ce amma idan babu wata buƙata da za ta sa ta karanta, haka kawai take so ta je ta karanta Ƙur'ani sai ta taya za ta karanta, sai suka ce a'a, ba sai ta karanta ba. To kun ga nan akwai maganganu guda uku. To kuma mun ce muna son in za mu yi magana mu tantance. Insha Allahu ta'ala cikin maganganun nan guda uku akwai magana guda ɗaya wadda ita ce daidai, kuma insha Allahu ta'ala ita ce kaɗai daidai. Wace magana ce? Magana ingantacciya shine halascin karanta Ƙur'ani ga mai haila kai tsaye. Domin dalilan da aka ce mace ba za ta karanta Alƙur'ani ba dan tana haila, dalilai ne da ba su inganta ba ko kaɗan. Domin ba a samu dalili daga sunna ingantacciya ƙarara wadda take nuni akan hana mai haila karatun Alƙur'ani ba. Babu wani dalili da ya tabbata daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Alƙur'ani ko sunna kai tsaye cewa an hana mace ta karanta Alƙur'ani don tana haila. Wannan kuma ita ce fatawar Imamul Buhari da Ibn Jaririn Tabari da Ibn al-Munzar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, kamar yadda ya zo cikin Majmu'ul Fatawa na mujalladi a cikin mujalladi 26, cewa hana mace da aka yi karanta Alƙur'ani don tana haila, ya ce wannan maganar ba ta da asali. Domin maganar da ake cewa la taqra al-ha'idu wala junubu shay'an min al-Qur'an, wannan hadisi ne da'ifi bisa ga haɗuwan dukkan masana ilimin hadisi. Ya ce hakika mata sun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna haila. Mata na haila zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Da haramun ne mai haila ta karanta Alƙur'ani kamar yadda aka haramta mata sallah, to da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana ma al'umma shi cewa mata kasa karanta Alƙur'ani. Da kuma matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama uwayen mu'minai sun ciro wannan ilimin sun karantar da mu. Wannan ya kasance ne kawai abin da ake ciro shi kawai daga labarin ƙanzon kurege. Mutane ne kawai ke ƙiri faɗi su faɗa, ba wani magana ba ce hadisi. Malam ya ce tun da dai ba a samu wannan hanin daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, ba a samu manzon Allah ya hana mai haila karanta Ƙur'ani ba, ya ce to bai halasta a ce karanta Alƙur'ani ga mai haila ya zama haramun, tare da an san Annabi sallallahu alaihi wasallama bai hana ta ba. Idan ya zan Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai hana mata masu haila karanta Alƙur'ani ba, tare da cewa mata masu haila suna nan da yawa, har da ummuhatul mu'minina matan Annabi da iya da ɗiyansa da duk sauran matan sahabbai suna haila, manzon Allah bai hana su karatun Alƙur'ani ba a zamaninsa. Malai ce wannan yana tabbatar da an san kenan ashe karatun Alƙur'ani ga mai haila ba haramun ba ne. Dan da haramun ne da Allah maɗaukakin sarki ya yi hani a kai. Don haka sai a je a diba littafin ainihin Fatawa wa Tambihat wa Nasa'ih na Samahatu Sheikh Abdulaziz bin Baz. Idan ka je ka ɗauki wanda aka buga a Darus Salafiyya ta Ƙahira, za ka samu a shafi na 264 da shafi na 267 da shafi na 268 da shafi na 396, duk yayi waɗannan maganganu. Ko ka diba Risala fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa, bugun Jami'ar Islamiyya, bugu na farko a shafi na 20, ko kuma Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyya a ainihin mujalladi na 26, ko ka diba Majmu'ul Fatawa na Sheikh bin Baz da sauran littattafai da dama waɗanda za su tabbatar maka da dalilai na cewa lallai mai haila tana da damar da za ta karanta Alƙur'ani kuma ƙarar kowa ya ji muryarta. Wannan bata saba ma Allah ba, kuma bata saba wa manzan Allah ba, ko bata saba ma tafarkin matan Annabi da sahabbai ba. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, Ya kuma ba mu ikon ganewa da gyarawa. Sai gaba ta gaba. Yanzu duk watan gaɓoɓi da muka yi magana, mun ji mace za ta karanta Alƙur'anin ne amma ba maganar ta taɓa shi ba. Aka ce in za ta karanta Alƙur'ani a zuci kuma ba ta taɓa ba, malamai sun ce duk ba komi. Amma idan za ta karanta Alƙur'ani a bayyane kuma ba ta taɓa shi ba, malamai suka kasu magana kashi uku: da waɗanda suka ce haram ne kai tsaye, da waɗanda suka ce halal ne kai tsaye, da waɗanda suka ce in akwai buƙata ta yi, in babu buƙata ta yi. Muka ce waɗanda suka ce halal ne kai tsaye ita ce magana su daidai. Saboda me? Saboda waɗancan maganganu ba su da goyon bayan nasi ingantacce. Gashi zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama mata na haila ko manzon Allah bai hana su ba. Don haka tunda bai hana matan shi ba, bai hana matan sahabbai ba, suna haila kuma suna karanta Qur'ani, manzon Allah bai hana ba, to bai halasta wani ya zo ya ce haramun ne kuma ba ya da hujja ingantatta. To amma gaba ta 41 ita tana magana ne akan hukuncin mai haila ta taɓa Ƙur'ani. Tunda duk can a baya mun yi magana ne akan babu maganar taɓa Ƙur'anin, karatu ne. To yanzu maganar da za mu yi a kai shine, to shi taɓa Ƙur'anin ga mai haila shi ko mai hukuncinsa? Nan ma malamai sun yi maganganu da dama game da taɓa Alƙur'ani na mai haila. Malamai sun yi saɓani, Allah ya musu rahama, game da hukuncin taɓa Ƙur'ani ga mai haila. Daga cikinsu akwai wanda ya ce baya halasta mace mai haila ta taɓa Ƙur'ani. Me hujjar su? Sai suka ce Allah ya ce la yamassuhu illal mutahharun. Suka ce Allah ya ce babu mai taɓa shi sai mutahharuna, masu tsarki. Suka ce mai haila ba ta da tsarki, kuma wannan la yamassuhu ɗin nan suka ce Ƙur'ani ake nufi. Sannan suka kawo maganar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yamassul qur'ana illa tahir, babu mai taɓa Ƙur'ani sai mai tsarki. Sai suka kafa hujjoji da waɗannan dalilan, suka ce don haka mace ba za ta taɓa Ƙur'ani ba in tana da haila. Wasu malaman kuma suka ce ya halasta mai haila ta taɓa Alƙur'ani domin babu wani dalili wanda yake ingantacce wanda ya zo a kan cewa dole ne mai haila mace ba za ta taɓa Ƙur'ani ba sai in tana da tsarki. Babu wannan dalilin. To kuma ga wancan karatu sun kawo, kuma waɗannan sun ce babu dalili. To ka ga maganganun sun zama biyu a nan, alal aƙalli za mu iya takaita su ga biyu. Da waɗanda suka ce mace ta karanta, ga waɗancan dalilai guda biyu da suka kawo. Da waɗanda suka ce mace ai da waɗanda suka ce mace ba za ta taɓa Ƙur'ani ba saboda dalilan can guda biyu da suka kawo. Da waɗanda suka ce mace za ta taɓa Ƙur'ani saboda babu dalili ingantacce da ya hana ta taɓawa. To magana dai wadda take mafi inganci insha Allahu ta'ala shine ya halasta mace mai haila ta taɓa Alƙur'ani, saboda gaskiya babu wani dalili ingantacce da ya hana mai haila taɓa Alƙur'ani. Waɗancan dalilai da suka kafa hujja da su, misali magana cewa la yamassuhu illa almutahharuna, wai babu mai taɓa Ƙur'ani sai mai tsarki, wannan aya ba abin da take nufi kenan ba. Wannan aya ba ta maganar babu mai taɓa Alƙur'ani sai mai tsarki cewa mai haila ba za ta taɓa Ƙur'ani ba. A'a, wannan ba shine abin da ayar take magana ba. Idan aka fassara wannan aya da cewa muhdith shine aka ce bai halasta ya taɓa Alƙur'ani, to wannan fassara bata inganta ba, domin wannan aya ba ta nuni akan haka ko kaɗan ma, ba ta magana akan wannan, ba ta ma da alaƙa da wannan maganar ita wannan ayar. Domin Allah Maɗaukakin sarki cewa ya innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Asali kafirai ne suka zo suna zargin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sun ce mahaukaci, sun ce kaza, sun ce boka, ba irin abubuwan da ba su ce ba. Sai suka ce ai Ƙur'anin da yake karantawa shaidanu ne suke zuwa suna karanta mishi, tunda an san Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi karatu a wajen kowa ba, babu wani mutum da ya karantar da shi, gaban su ya tashi, sun san tarihin rayuwar shi, bai iya karatu ba, bai iya rubutu ga hannun kowa ba. To ya zo da ilimin da ya gagari duk wani mai ilimi a doron ƙasa.
Ya zo da littafin da ya gagari duniya. Saboda haka wannan sai ya firgita su. To ya za a yi? Sai suka rabe da cewa ai shaidanan aljanu ne suke karanta mishi, sai ya zo yana gaya wa mutane. Sai Allah ya karyata su, ya ce innahu laqur'anun karim, wannan ai alqur'ani ne, Allah da kanshi ya tabbatar. Shi kuma wannan alqur'anin Allah ya ce fi kitabin maknun, yana cikin wani wuri ne wanda yake al-maknun. Al-maknun shine lauhil mahfuz, wanda yake ido ma bai ganin shi. La yamassuhu illa al-mutahharuna, babu mai iya zuwa ya kai ga lauhil mahfuz ɗin nan sai al-mutahharuna, su ne mala'iku. Shedanin aljanu da suke najasa ba za su iya kaiwa ba, sai mala'iku masu tsarki suke iya zuwa wurin. Don haka shedan bai iya zuwa wurin balle ya ɗauko Qur'ani ya zo ya karanta ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka fassarar wannan aya shine babu mai iya taɓa shi lauhil mahfuz ɗin nan sai mala'iku masu tsarki. Allah bai ce illal mudahhiruna ba, cewa ya illal mudahharuna, sai ya zo bismil fa'il. Da Allah yana nufin mutadahhirina ne min alhadathi, to da Allah cewa ya la yamsashu illal mudahhiruna. Amma yayin da Allah ya ce almudahharuna, wannan yana nuni akan cewa lallai abin da Allah yake nufi da waɗannan su ne mala'iku, amincin Allah ya tabbata a gare su. Sai ya zama ma'anar wannan shi wannan kitab alkitabul maknun la yamassuhu illa mala'ika shine lauhil mahfuz. Shi wannan lauhil mahfuz babu mai iya zuwa ya taba shi sai mala'iku. Wannan shine fassarar da manyan malaman tafsiri irin su Qatada da Ibn Jubair da Mujahid da Abul Aliya da Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, haka suka ba da wannan fassara. Je ka diba Almuguni juz'i na 27 don samun wannan magana da ƙarin bayani da sauran littattafai irin su Ruhul Ma'ani. A wata magana aka ce abin da ake nufi da wannan shine waɗannan takardu da ke hannun mala'iku. Faɗin Allah can cikin suratu Abasa cewa kalla innaha tazkira faman sha'a zakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mudahhara bi aidi safara kiramin barara. Kiramin barara, Allah maɗaukakin sarki haka ya ce. Al'imamu a nan Allah ya ce innaha tazkira faman sha'a zakara fi suhufin mukarrama. To waɗannan littattafan takaddun marfu'atin mudahhara bi aidi safara su ne mala'iku kiramin barara. To wata fassara aka ce shi ne kamar yadda ainihin Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, ya gwama fassara wannan ayar da kuma waccan aya da muka karanto ɗazu. Allah ya taimake mu. Sannan al'allamatu Ibn al-Qayyim ya yi magana a cikin Tafsirul Qayyim, amma saboda ƙurewar lokaci insha Allahu ta'ala za mu tsaya nan, ba mu kai ƙarshen wannan karatu ba na wannan gaba. Insha Allahu za mu zo mu ji ci gaba da cewa wannan ayar ba ta zama hujja ba, wancan hadisin da suka kawo shi ma bai zama hujja ba. Duk za mu zo mu ji yadda za a markaɗa dalilan waɗancan da suka kawo waɗancan dalilai guda biyu na cewa mai haila ba za ta karanta Alƙur'ani ba. Za mu zo mu ji a karatu na gaba, amma yanzu saboda ƙurewar lokaci insha Allahu ta'ala a nan za mu tsaya, sai a biyo mu bashin sauran karatun a karatu na gaba. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.